ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, masallacin gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, masallacin da aka fi sani da masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ko tunawa da shahidi insha Allah Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, a nan unguwar Sabuwar Gandu a birnin Kano, tarayyar Najeriya. Yau Alhamis, 12 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1437, wanda kuma yau shine 24 ga watan 12 shekara ta 2015 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda aka alkawarta cewa ɗaya daga cikin 'yan uwa haziƙai zaratan malamanmu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna zai gabatar da muhadara wanda ya mata take da miyagun aƙidun Shi'a, wanda aka ayyana ne a matsayin wanda zai masa ta'aliki. To alhamdulillah, dama da wuya a ce malami ya yi karatu kuma irina ya zo ya yi ta'aliki, wanda a ce irina su fara badamba da masu malamai sai su zo su ɗan yi gyare-gyaren da za su yi. A matsala magana kan aƙidun Shi'a magana ce mai faɗin gaske, tunda aƙidunsu aƙidu ne masu yawan gaske, gurɓatattu, miyagu, wanda shi addinin Shi'a addini ne wanda yake mai zaman kanshi. Wasu daga cikin 'yan uwa suna yin kuskure, suna ɗaukar shi'anci wani ƙungiyanci ne da yake a cikin addinin Musulunci, wanda al'amarin ba haka yake ba. Addinin Musulunci daban, a addinin Shi'anci daban. Za ku yarda da ni, duk da ba akan wannan zan yi magana ba, janibin da zan karkatar da magana ta daban akan janibin da shi Malam Musa zai yi maganarsa idan Allah ya kaddara kenan, janibin da zai yi maganarsa daban. Dalili kawai zan bayar akan cewa addinin Shi'a daban, addinin Musulunci daban, sai in shiga maudu'in da ni zan yi magana a kai. Addinin Musulunci yana da rukunai guda biyar, wanda da wannan rukunan ne addinin Musulunci ya tsayu. In babu wannan rukunan, babu addinin Musulunci. In babu ɗaya daga cikin waɗannan rukunan, babu addinin Musulunci. Shine wanda ya zo a hadithin Jibril, sannan ya zo a hadithin Umar Ibn al-Khattab, da wasu hanyoyi da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana rukunan addinin nan guda biyar. Na farko, kalimatu shahadatain, kamar yadda ya zo a hadithin can, buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan wa hajjil baiti. To wannan su ne rukunan Musulunci gurin dukkanin musulmin duniya, babu saɓani. Ko mutum yana kiran kansa Ahlus Sunna ko yana kiran kansa sufi, ba saɓani a tsakankanin musulmai dangane da waɗannan rukunan na Musulunci guda biyar.
Duk inda ka ji an samu saɓani kuma wani ya ce ba wannan ba ne rukunan musulunci, to wannan yake nuna maka shi addininsa daban da musulunci. To mu waiwaya Shi'a mu gani, sun yadda waɗannan su ne rukunan addinin musulunci ko ba su yadda ba? Idan muka koma littafin Usulul Kafi, shi Kafi littafi ne wanda yake shine jigon aƙidar Shi'a. Ba su da wani littafi da ya kai Usulul Kafi, da ya kai shi littafin Alkafi, wanda hatta ƙur'ani da wasu suke cewa bayan ƙur'ani ba su da wani littafi da ya kai Kafi, akwai gyara a maganar. Hatta ƙur'ani bai kai Kafi ba a gurinsu, saboda a aƙidarsu wannan ƙur'anin gurɓatacce ne, jirkitacce ne, su kuma kafinsu lafiyayye ne. To kaga Kafi shine babban littafin da suka yi imani da shi, suke zaƙulo aƙidunsu. Shi littafin Alkafi yana da ɓangarori guda uku: akwai usul, akwai furu, akwai rauda. A cikin usul nashi, Usulul Kafi, akwai babi guda su kutum da guda da ya yi mai suna babu da a'imil Islam. To a nan ne ya kawo ruwaya wai daga Abu Abdullah. In sun ce Abu Abdullah, ma'ana Ja'faru Sadiq, yana cewa wai buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Sai ka ji kamar wannan hadisin da ka sani shahararre daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na farko ya ce ala salati wa zakati wa siyami wal hajji wal wilayati. Waɗannan su ne rukunan musulunci a gurin Shi'a, kuma babu wani malami guda ɗaya na Shi'a da wanda yake marji'i ne a Shi'a da ya saba wannan, ko a rubuce ko a magana. Wannan ya nuna aƙidar su ce gaba ɗaya, cewa rukunan musuluncin nan guda biyar, na farko suka ce sallah, na biyu suka ce zakka, na biyu suka ce azumin watan Ramadana, na huɗu suka ce hajji, na biyar suka ce shine wilaya. To kafin sharhi akan wannan wilayar tasu, tambayar da za mu yi shine, ina la ilaha illallah, kalimatu shahadatain, tana ina? Arkunan musulunci a gurin Shi'a akwai la ilaha illallah? Duk musulman duniya sun yi ittifaki in baka da la ilaha illallah baka da musulunci. Kaga tun daga bangon littafin an nuna maka cewa addini ne mai zaman kansa, ba musulunci ba ne, da ijma'in dukkanin musulmin duniya kuma, domin duk musulmin duniya sun yarda in baka da la ilaha illallah baka da addinin musulunci. To wannan wilayar da suka sanya ta a matsayin la ilaha illallah, suka cire la ilaha illallah suka sa ta a ƙarshen ruwayar, suka ce kai a wayannan abubuwan guda biyar babu wani abu da aka fi yayatawa, aka fi nan ga mahimmancinsa irin ita wilaya ɗin. Duk su sallah su waye ba su da mahimmancin da ya kai wilaya. Shi yasa za ga addinin Shi'a, kai yanzu a Najeriya an ce nuna masallacin ɗan Shi'a, an haɗa ka da aiki, saboda sallar ba ta dame su ba, ba ita ce a gabansu ba. To ita kuma wilaya wata aƙida ce da za ka ƙudurce lallai cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nassanta waɗannan limaman nasu guda 12 cewa su ne shugabanni, su ne halifofinsa, su ne jagorori. Annabi ya nassanta a hadithi, duk wanda kuma ya saba haka ya karyata manzan Allah, don haka ya kafirta. Wannan ita ce aƙidarsu dangane da wilaya. Saboda haka duk wanda bai yadda da wannan rukunan musuluncin ba gurinsu, na gurinsu arne ne. In baka yadda da wilaya ba, arne ne kai. To kaga wannan yake nuna ashe addinin Shi'anci daban, addinin musulunci daban. Sannan duk musulmin duniya sun yadda cewa Alƙur'anin nan shine babban dustur, littafin da Allah ya saukar a bautar, a koyar da ake bautar Allah a ciki. Sannan sun yarda cewa wannan Alƙur'anin Allah ya tsare shi, babu wata barna da za ta shiga ko ta fita a cikin wannan littafin, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'anin: la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi Tanzilun min hakimin hamid. Barna ba ta shigowa cikin Alkur'ani ko ta gaba ko ta baya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Duk musulman duniya sun yarda da wa'annan ayoyin cewa babu yadda za a samu tawaya ko coge ko kuma wata barna a cikin Alkur'ani, amma Shi'a suka ce ba haka bane. A cikin wannan kafi din suka yi babi da yake nuna akan cewa ƙur'anin nan ba daidai yake ba, an jirkita shi, an lallata shi, an daɗa, an ƙara. Kuma waɗanda suka yi wannan daɗi da ragin wai Abubakar ne da Umar da Uthman. Kai bayan ma babi da aka yi, suka rubuta littafi kacokam mai mujalladai da yawa da yake da wannan kawai wannan aƙidar yake karewa. Sunan wannan littafin Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Wai magana filla filla, magana daki daki, don a tabbatar maka littafin nan na Ubangiji jirkitaccen littafi ne. Kaga wannan ba musulunci ba ne. To wanda yake tabbatar da wato maganar da na ce addinin Shi'anci daban, addinin Musulunci daban. Idan malamai sun zo kwaji aƙidun nasu, don ku ƙara tabbatar da haka, dukkan musulmin duniya babu saɓani da da na yanzu kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na mahalicci yana da cikakken ilimi akan dukkanin halittunsa. Sannan Allah baya mantuwa, sannan baya gafala ga barin wani abu da za a ce bai san wani abu ba sai daga baya ya sani. Amma aƙidar Shi'a suka ce a'a, Allah yana da wannan da na sani din bada. Aƙidar albada, ka yi abu yanzu, in an jima ka gano kuskure kai, sai ka dawo ka yi nadama. Suka ce Allah ma yana yi. Suka ce shi yasa Allah ya cika Alkur'ani yana cewa sahabbai mutanen kirki ne, daga baya kuma ya gano mutanen banza ne. Shi yasa suka tabbatar da wannan aƙidar ta albada. Babi ne da ita ma a cikin Usulul Kafi. Ita bada shine yanzu kana tsammanin abu kaza shine daidai, sai in an jima sai ka gano ashe ba shine daidai ba. Kamar yadda Allah ya bamu labari a cikin Alkur'ani, kafirai za su ringa faɗa a cikin suna gaya wa mutane sun samu duniya su ce a ranar lahira ma mu ne a gaba. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Shi arni haka yake, yana ganin ya samu dukiya a nan sai ya ɗauka a lahira ma shine. Kun ga wannan shine zaton su. To amma da aka je lahira suka ga al'amarin gaba ɗaya ya canza, ba shi bane. Shine Allah yake cewa wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Shine aqidar badadin. Daga baya sai abin ya bayyana, ashe da kawai zato tsammani suke yi su ne za su more a lahira, sai daga baya suka gano ba haka bane, sai suka ce to Allah ma yana da wannan wato aqida din, Allah ya tsare mu, yana da wannan sifa din ta da na sani. To gabar da nake so in yi magana da a kanta gaba ce da asali lacca ce za mu gabatar. To tunda yanzu an ce ni zan fara yin magana, bari mu karanta koda sama-samanta ne, in ya so an rage mana hanya a waccan lacca ɗin da muke gabatarwa ta tsumagiyar kan hanya. Amma dai tana da alaƙa da Shi'a ɗin. Alaƙar ta kuwa duk hanyoyin ɓata da muka sani, ba Shi'a ba kawai, duk wata hanya ta ɓata da ake jingina ta zuwa ga addinin Musulunci, 'yan uwa ne, wato al'ikhwa ne minar rada'a, 'yan uwan juna ne. Za ka ga akwai wani guri, akwai wata chain da take haɗa su, akwai wata boda da take haɗa su. Ma'ana dai za mu ce ta tadda mu je mu. Alaƙa ce tsakanin Shi'anci da sufanci. Don ku gano sufancin nan da ake ta cewa mutane ita ce hanyar bautar Allah, ita ce kaza kaza, wannan aƙidun da muke ganin munanan aƙidu a cikin Shi'a, akwai ta a cikin sufancin, akwai ta. Kawai dai su wasu 'yan manya-manyan na sama-saman ne ba a haɗu ba, amma da yawan aƙidun da ake kafurta Shi'a saboda su, Akwai su kwabo da kwabo a cikin sufanci. To su za mu ɗan taɓa kafin malaman su zo. Mu ɗau ɓangare na farko. Abu na farko da ya haɗa alaƙar shi'anci da sufanci, 'yan shi'a da sufaye, da yake nuna maɓuɓɓugar addininsu iri ɗaya ce. A aƙidar shi'a, limamansu guda 12 Allah yana musu wahayi kamar yadda yake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan a aƙidar sufaye, waliyansu Allah subhanahu wata'ala yana musu wahayi kamar yadda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan maganar ba da ka muka faɗe ta ba, kuma ba za mu kawo ta a cikin littafinmu ko guda ɗaya ba, saboda ba daidai ba ne za ka ce mutum yana abu kuma ka kawo a littafinka, sai dai ka koma cikin gidan shi ka ɗauko dalili. Mu fara da manya-manyan gumakan, su ne shi'a. Akwai babban malamin su Almajlisi da yake da littafi Biharul Anwar, wanda wannan Biharul Anwar ɗin da yawa daga cikin malamai suna cewa da wuya ka samu littafi mai yawansa da aka rubuta da sunan addinin musulunci. To amma tarkacen tsiya ne kawai a ciki. A cikin wannan littafin na Biharul Anwar, shi Almajlisi, mujalladi na 16, ka ji fa mujalladai har 16, amma duk tatsuniyoyi ne a ciki. A mujalladinsa na 16, shafi na 155, yake cewa annal a'immata alaihimus salam la yatakallamuna illa bil wahyi. Ce haƙiƙa ku sani tabbas limamanmu guda 12, haƙiƙa limamanmu guda 12 ba sa magana sai da wahayi. Dukkan maganar da ka ji sun yi, to sun yi ta ne bisa wahayi, ba da kaska yi ba. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga an daidaita a imma da annabi kenan ko? Aqidar shi'a kenan. Ya ce to kuma karka ɗauka iya mu kaɗai ne muke da, in dai kai ɗan shi'a ne za ka iya yadda da wannan magana ko ba za ka iya yadda ba. Sai ce wa hadha min daruriyati dinil imamiyyati. Karka ce a to ai ni dan shi'a ne amma dai ban yadda da wannan magana ba. To ya ce min daruriyati dinil imamiyya, yana daga cikin dole, abinda ake cewa daruriyat, abinda yake na larura dole sai kayi, in babu shi babu rayuwa. Dolan addini, kun ga shi ma sai ya hutar da mu, ya ce dinil imamiyya. Kun ga magana ta taɗa ta fito ko? Ya ce wa hadha min daruriyati dinil imamiyyati, wannan yana daga cikin dole na aƙidar addinin imamiyya, yan dozin. To kaga sun tabbatar da wannan aƙidar a wannan littafin. Hakanan a cikin shi Biharul Anwar ɗin, a mujalladinsa na 26, tafiya ta luluka ko, shafi na 358, yake cewa an Abi Abdullahi alaihi salam, wato Ja'far Sadiq, annahu qala, wai ya ce inna minna laman yunkatu fi udhunihi, wa inna minna laman yu'ta fi manamihi, wa inna minna laman yasma'u sauta silsilati yaqa'u ala at-tashti, wa inna minna laman ya'tihi suratun a'zamu min Jibril wa Mika'il. A cikinsu yake faɗan matsayinsu. Nan za ka je inda suka ba kansu matsayin da ya fi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda tsantsagwaron kafirci. Ya ce mu ya bari ka yadda al'amarin yake. Wai Jafaru Sadiq ne ya faɗi wannan bayan ƙarya ne. Jafaru Sadiq ahlus sunna ne, yana ɗaya daga cikin jagororinmu na sunna. Wai yake cewa a cikinmu akwai waɗanda idan an tashi ba su saƙo, Allah zai ba su saƙo, za a zo a ɗan musu kamar raɗa ne a cikin kunnensu.
Kawai sai dai ya ji bayani yana shiga kunnen shi. Akwai wanda zai ji irin wahayin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam din kenan, ƙara irin ta ƙararrawa, ƙara irin ta a haɗa ƙarfe da abin nan diga, wannan ƙara ƙalƙal, to in ya ji wannan to alamar wahayi zai zo mai kenan. Sannan a cikinmu akwai wanda idan za a mai wahayi za a turo wani mala'ika ne wanda ya fi Jibrilu, ya fi Mika'ilu. Tambaya nan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa wa ake turo musu? Haka hatta wato wannan ya tabbatar a waye sunan shi, cewa dukkan annabawa ana turo musu wato mala'ika Jibrilu ne. To amma su a cikinsu akwai wanda ake turo mai mala'ikan da ya fi Jibrilu, ya fi Mika'ilu. To kaga wanda yake nuna tunda aka turo wanda ya fi kowa gurinka kenan, kai ma ka fi kowa. To wannan aƙidar Shi'a fa kenan, addinin Shi'a. Muhammad ibn Hassan as-Saffar mai littafin Basairu Darajat, ɗaya ne daga cikin gumaguman limaman Shi'a, manya-manyan malamansu, marji'i ne na Shi'a. A cikin wannan littafi na Basairu Darajat, babinsa na 16, shafi na 430, wanda aka buga shi a Iran. A cikin wannan littafin ya yi ruwayarsa daga Humran ibn A'yun annahu qal qultu li Abi Abdullahi alaihi salam ja'altu fidak balagani anna Allah ta'ala qad naja alaihi salam. Qala ajal qad kana bainahuma munajatun bit-ta'if nazala bainahuma Jibril. Shi wannan mutum mai suna Himran ibn A'yun ya zo gurin wai Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, sai ke tambayarsa, yake gaya masa, yake cewa na ji labari ni fansa ne, rayuwa ta fansar ka ce ya kai Abu Abdullah. Na ji labarin cewa Imamu Hussein cewa ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, an samu tattaunawa tsakanin Imamu Hussein da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wai Ja'far Sadiq ya ce ajal, haka al'amarin yake. Kad kana bainahuma munajatun bi Ta'if, wai an samu ganawa tsakaninsu a Ɗa'if, sun gana tsakanin Allah da Jibril da Hussein bi Ta'if, a Ta'if. Nazala bainahuma Jibril, Jibril ya sauka a tsakaninsu, ma'ana Jibril ne ya zama wasita a tsakaninsu. To inda za ka fara tuhumar wannan maganar na farko, an gana da Allah da Hussein a Ta'if. Lokacin da za a gana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah, a ina aka gana? A Ta'if? A Maka? A ina ne? Sai da aka yi takanas ta sama, aka yi Isra'i da Mi'raji, aka wuce ƙofofin sama gaba ɗaya. Duk inda ya je kuma sai an nemi iso, waye, wane ne, kaza, duk an karanta hadithin. Sannan aka kai da har gurin da aka je aka gana tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma shi tunda shi imami ne, an gana da shi a Ta'if. Nazala bainahuma Jibril ya nuna kenan ana turo Jibril ya zo ya mai wahayi. Kaga sun tabbatar da cewa dai ana yi wa imman su wahayi, wanda wannan aqidar mutahalis sunnati wal jama'a, wannan aqida ce gurɓatacciya. To kun ji yadda abin yake a gurin suwa, a gurin yan Shi'a. Mu takaita da iya wa'annan ruwayoyin guda uku a gurin yan Shi'a. To mu komo gurin yan uwansu wanda suka sha mama tare, uwa ce daban-daban amma duk ubansu ɗaya, kuma wacce ta shayar da su mace ɗaya ce.
Da aka haifi wannan babarsa ta mutu, aka haifi wannan shi ma babarsa ta mutu, duk kuma dama babansu ɗaya. Sai babansu ya tattaro su ya kawo su gurin wata mai reno ta shayar da su nono ɗaya. Akwai wani babban malami sufi mai suna Ibnul Halabi. Ibnul Halabi yana da wani littafi, Almawaqiful Ilahiyya. Almawaqiful Ilahiyya, duk babban sufi ya san waye wannan Ibnul Halabi ɗin, duk sufi ya san shi. A wannan littafin shafinsa na 160 yake cewa kullu ma khussat bihil anbiya'u khussat bihil awliya. Duk kullu ko kar su ce mana wai kullu kulliya, kullu juz'iyya, kullu a larabci ga malaman larabci aka raba kallahu. Kullu dai a larabci aiki ɗaya take a wannan babu. E, kulliya ce kuma kulliyan an kulle ƙofa bayan ta zama kulliya ɗin, balle ka ce an buɗe ta dawo ta yi reverse. Eh, ta zo na kira kuma ga kullu ga na kira. Kullu ma khussat bihi al-anbiya, duk wani abu da kasan an keɓanci annabawa da shi na matsayi da daraja da karramawar da Allah ya musu, to khussat bihi al-awliya, irin wannan abin an keɓanci waliye su ma da shi. Duk abin da kaga wani annabi yayi, wani waliyi zai yi. Ai wani daga cikin malaman su ya tabbatar da haka ko? Masu mu'amala da WhatsApp suna gani an tura bidiyon sa ya ba da labarin wani wai wali dan Nasiru. Shi wali dan Nasiru mai daliya ko? Yana tafiya da wani muridin shi, suka zo za su shiga ruwa, sai ya ce to za mu shiga ruwan nan mu taka mu wuce. Ya ce kun san awaliyai akwai waɗanda suke da wannan mukamin, su taka ruwa su wuce ko ma'alwala ruwan ba zai zo musu ba. Ya ce to za mu je mu shiga kogi, za mu shiga teku Baharul Ahmar, Maliya kenan. Idan abubuwa sun taso, in na ce Allahu, kai kuma karka ce, kai kuma ka ce ɗan Nasiru, ka kira sunana. Ya ce suna cikin wannan ruwan, ana cikin tafiya, in na ce Allah sai ya ce ɗan Nasiru. Kawai sai shaidan waye lalubo ta bayan wancan muridin, sai ya ce kai wallahi zai halakar da kai. Shi yana kiran Ubangiji, kai kuma ya ce ka kira sunan shi. In ya kira Allah, kai ma ka kirawo Allah. Ya ce to shi kenan, gaskiya ka faɗan gaskiya. Wannan wali yana cewa Allah, shi ma wannan muridin sai ya ce Allah, kawai sai muridin ya nutse saboda ya kira sunan Allah. A madadin ya samu taimako da agajin Ubangiji da tsari daga gurin Ubangiji, a sai tun da ya kira Allah ya faɗa musiba, sai ya nutse. Shehi dan Nasiru yana juyowa ya nemi abin nan ɗinsa, sai ya gano shi ya nutse. Saboda haka ɗan kifi ya haɗiye shi, sai ya tsamo shi. Cikin me yasa me ka haka? Ya ce wai ai wani ne ya kewayo yake gaya min wai ina yin shirka, kai kana kiran Allah, ni kuma ina kiran ka. Ya ce yaro, ai kai matsayinka bai kai anan ka kirawo Allah ba. Ai matsayinka bai kai ka kirawo Allah ba anan, ni da matsayina ya kai shine nake kiran Allah. Kai in na kira Allah sai ka kirawo ni. Tatsuniya malam. To a dama shi ma da kansa ya ce duk da dai in an faɗa akwai wanda ya ce to amma duk da dai akwai wanda ba za su yadda ba, ba za mu ki faɗa ba. To kaga wannan dai aqidar su ce, duk abin da aka ba annabi an bawa wali. Shi yasa a nan garin aka yi katobarar da aka yi, aka ci mutuncin annabi saboda wani wanda ake ganin wali ne. Eh, wali ne, amma fa na shedan. Akwai wani babban malamin su, Najmuddin As-Sufi, su ma sun san shi, shi ma wannan din duk sun san shi. Najmuddin As-Sufi a cikin littafinsa Fawatihul Jamal, shafi na 15, yake cewa al-mala'ikatu tanzilu ala sufiya. Shi ba ma iya waliyan ba, duk wanda ya kware a cikin sufanci mala'iku za su ringa sauko mai da sako.
Za su sauko su gaya maka, ai gashi kaza kaza, yau akwai kaza, yau akwai abin da zai faru kaza da kaza. Shine kaga yan bokaye sun yi yawa, sai mutum ya harɗewa shi babban shehi ne na sufi da katon carbi yana muzurai, ya naɗe rabin kantin kwari a kan shi. Ka zo sai ya ce ai an gaya mun abin da ya kawo ka, akwai matsala, mun gano cewa kaza zai faru, kaza zai faru. Saboda me? Wannan ita ce aƙidarsu, mala'iku suna sauka zuwa gurinsu, wanda wannan aƙidar kafirci ce, kuma sun haɗu da 'yan uwansu shi'awa akan wannan aƙidar. Sha'arani, wanda wayannan har 'yan abin nan 'yan tamore na sufanci sun san waye Sha'arawi. Wancan ya malaman suka san shi da masu ɗan leƙe-leƙe na karatu. Shi kuma Sha'arawi har 'yan gama garin su ma sun san shi. To shi Sha'arani a cikin littafinsa Al-Akhlaq Al-Matbuliya, wanda Dr. Mani Abdulhalim ya mai ta haƙiƙi, juzi'i na 1, shafi na 454, a maɗabar Hassan da take a Ƙahira, ga abin da yake cewa a wannan littafin. Wai an Sheikh Abdulghaffar Al-Qusi annahu qala, ka zai buga musu kusa ko, annahu qala anna Sheikh Tajuddin Ibn Sha'ban kana idza sa'alahu insanun fi hajatin. Wai wannan malamin da ake cewa Tajuddini Ibn Sha'ban, idan wani mutum ya zo ya tambaye shi dangane da wata buƙata, ya ƙulu lahu, to yana ba shi amsa sai ya ce da shi: isbir hatta ya ji a Jibril, ɗan jira kafin Jibril ya zo. Kamar yanzu ka zo ka tambayi babban malaminmu, ubanmu, cakar makalla, mai hukuncin wanda ya sallah sai bayan ya idar sai ya ga cewa sai ya tuno ashe bai yi alwala ba? A madadin ya baka amsa da ilimi sai ce a jira, ai mu mun girma littafi, dan jira yanzu mala'ika Jibrilu zai zo zai kawo amsarka daga sama. To kaga wannan aƙida ce wacce take iri ɗaya da ta iyayen gidansu Shi'awa. Shi sa za ga abubuwa da yawa sun haɗa su, za a gansu sun haɗu a guri ɗaya a ranar a bikin birthday ɗinsu da suke haɗawa duk shekara, irin rana irin ta yau ko. To wannan kenan dangane da wahayi. Wannan aƙidar da ake ta yayatawa ta Shi'a, aƙidar taƙiyya, ai an santa ko? Munafurci, bayyana abin da ba shine a cikin zuciya ba. Kana da wata aƙida sai ka ɓoye ta a zuciya, sai ka bayyana saɓaninta a gaban mutane. Shi'a suna da wannan aƙidar, sufaye suna da wannan aƙidar. Wato Ahlus Sunna ne yake abinsa a fili, ba mu da wani hidden agenda. Idan yau muka buga littafi, gobe za a sake shi a kasuwa, kuma za a siyar wa kowa, duk wanda ya je siya za a siyar mai. Amma yanzu ka tafi Kurmi da gemu da ɗagaggen wando ka baɗi sunan wani littafi ka gani, wallahi ba za a siyar ma ba. Kuma akwai kallon ka kawai za a yi sama da ƙasa, za a ɗan haɗa ido mutanen ne, ba za a siyar ma ba wallahi, saboda akwai ɓarna za ka leƙo ka zo ka wayar da kan mutane. To suna da wannan aƙidar ta taƙiyya gaba ɗayansu. Akwai babban malamin su da suke cewa Alkishi, akwai littafin da ya rubuta, Rijalul Kishi. Idan ka duba shafi na 218 na wannan littafin, ya kawo ruwaya daga Hussein ibn Mu'az ibn Muslim, wai an Abi Abdullahi qala qala li Abu Abdullah, wai Abu Abdullah ya ce da ni: balagani annaka taq'udu fil jami' fatuftin nas. Labari ya iske ni kana zama a cikin masallaci kana fatawa. Abu Abdullahi yake gaya mai haka, Ja'far Sadiq, na ji labarin kana zuwa ka harɗe a masallaci kana yi wa mutane fatawa. Qultu na'am, sai na ce eh, ina yi.
Wa qad aradtu an as'alaka an dhalik qabla an akhruj. Dama wallahi na so in tambaye ka dangane da wannan abin da nake kafin na fita. Anni aq'udu fil jami', ga yadda nake ba da fatawar, ina zama a cikin masallacin Juma'a. Fa yaji'u ar-rajul fa yas'aluni 'an ash-shay, sai mutum ya zo ya tambaye ni dangane da wani abu nasa na wato rayuwa. Fa idza araftuhu bil khilafi, idan na san wannan ba dan layin mu ba ne, araftuhu bil khilafi, ba dan Shi'a ba ne, amma ya zo ya mun tambaya, yana so ya ji kwakwaf kenan ko ya zo leƙen asiri. Fa akhbartuhu bima yaquluna, sai in ba su amsa da irin abin da su suke faɗa a gari. Fa qala li Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi Ja'far Sadiq wai ya ce da ni, asna'u kaza, isna' kaza, ci gaba da yin haka. Fa inni asna'u kaza, ni din ma haka nake yi. In na zauna a masallaci aka zo aka mun tambaya, in dan Shi'a ne sai in bashi amsa baro baro, in ba dan Shi'a ba ne kuma sai in saka ya, sai in bashi irin amsar su ta wa'inda ba yan Shi'a ba. Kaga munafurci kenan. Ahlul Bait ya fi ƙarfin yayi wannan, ƙarya kuke yi. Haka nan ya zo a cikin littafin al-i'tiqadat na babban malamin su Ibnu Babawayhi al-Qummi, Allah ya kuma shi auta. Shafi na 44 na wannan littafin yake cewa i'tiqaduna fi taqiyya annaha wajiba. Aqidar mu dangane da taqiyya wajibi ne, wajibi ne ka ringa yin taqiyya. In ka zo cikin mutane ka ce kai ma musulmi ne, amma in ka dawo cikin mu ka ce kai dan Shi'a ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. La yajuzu raf'uha ila an yaquma al-qa'im. Bai halatta a cire taƙiyya a ce yanzu lokacin taƙiyya ya ƙare ba har sai lokacin da ƙa'im zai bayyana, shine Mahadi. Wa man tarakaha qabla khurujihi, duk wanda ya bar taƙiyya kafin fitowar Mahadi, faqad kharaja an dinil imamiyyati. Suna fa ba mu abin cikin sauƙi wallahi, suna rage mana aiki. Faqad kharaja, ya fita, an dinil imamiyyati, daga addinin endozin. Mun yadda wallahi mu ma mun fita daga wannan addinin, muna nan a cikin addinin Musulunci, mun ƙyale muku naku. Wai kuma wa khalafa Allah wa rasulahu wal a'imma, ya saba wa Allah da manzan Allah da a'imma. Wallahi ya dai saba muku ku, amma bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzan Allah ba, bai saba wa a'imma ba, a'imma na gaskiya. Hakanan ya zo a cikin Usulul Kafi na Kulaini, juz'i na 2, shafi na 223 zuwa na 224, yake cewa an Ja'far Sadiq annahu qala li ashabihi, ya gaya wa almajiransa shi Ja'far Sadiq, khususan wanda yake gaya wa shine Mu'alla ibn Khanis, yace ya Mu'alla, uktum li amrina wala tudhi'hu. Wannan al'amarin namu kai Mu'alla ka dinga ɓoye shi, kar ka yaɗa shi. A ringa me? Ɓoye shi. Mu kuma addinin Musulunci Annabi ma bushara ya ga wanda zai yada, ce naddara Allahu mran sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama sami'a. Yace ballighu anni walau aya wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Abinda addinin Musulunci ya koyar da mu kenan. Amma shi wasu yake cewa wannan al'amarin namu ka ɓoye shi, kar ka je ka ringa yaɗa shi. Fa innahu man katama amrana, domin yadda al'amarin yake, duk wanda ya ɓoye wannan al'amarin namu, wannan aƙidar tamu, walam yudhi'hu, bai je ya yayata shi ba, a'azzahu Allahu bihi fid dunya, Allah zai ɗaukaka shi ya samu buwaya da wannan addinin nashi a nan gidan duniya. Waja'alahu nuran baina ainihi, sai Allah ya sanya shi kuma haske wato tsakankanin idanunsa. Fil akhirati, a ranar lahira, ya quduhu fil janna, zai ja shi zuwa cikin aljanna.
Idan ka ɓoye kenan. Ya Mu'alla, ya kai Mu'alla, man aza'a amrana, duk kuwa wanda ya je yana yayata aƙidar mu, yana fito da ita fili, yana gaya wa mutane, walam yaktumhu, bai ɓoye ba, adallahu Allahu bihi fi duniya, Allah zai kaskantar da shi a nan gidan duniya. Wa naza'a nura min baini ainihi fil akhirah, Allah zai cire haske daga fuskarsa a ranar lahira. Kun ga idan kuka ɗau wannan maganar da wancan hadisin da na kawo ɗazu, kaga an kishiyanci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce in ka yaɗa maganarsa, Allah zai haskaka fuskar ka ranar alkiyama. Shi kuma ya ce in ka ɓoye nasu shine Allah zai haskaka, amma in ka yaɗa, Allah subhanahu wata'ala zai cire haske daga zuciyarka, daga fuskar ka. Ma'ana dai so ake a kishiyanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a addinin Shi'a. Waja'alahu zulmatun taquduhu ila an-nar, kuma zai sanya wannan ya zamto duhu a gare shi da zai ja shi zuwa gidan wuta. Allah ya tsare mu. Ya mu Allah, ya kai mu Allah, ka sani, kamar hadisin can ko ya Mu'az, ya Mu'az da annabi yake, shi ma ya samo nashi Mu'az din. Yace inna taqiyya min dini wa dini aba'i, ka sani taqiyya dai munafurcin nan addini na ce kuma addinin iyaye na ce. Wala dina liman la taqiyya lahu, kuma babu addini ga wanda ba shi da taqiyya. Amma fa addinin yan dozin, ba addinin musulunci ba. To wannan a gurin Shi'a kenan. Haka abin yake a gurin sufaye ko ba haka yake ba? To mu leƙa su ma cikin littattafansu. Akwai littafin at-ta'arruf limadhhabi ahli tasawuf wanda malamin su Al-Kalabazi ya rubuta a shafinsa na 172, wayewar ruwaya daga wannan babban sufin da kowa ya san wannan sufin, Junaidu ko? Wai anil Junaid qala, Junaid yake cewa nahnu habbarna hadha al-ilma tahbiran thumma khabba'nahu fi as-saradib faji'ta anta fa'adhartahu ala zuhuri al-mala. Yace wannan ilimin mun gama kimtsa shi, mun tace, mun rairaye shi, muka ɓoye shi. Kun ji wai ɓoyewa ake, muka ɓoye shi, kai kuma ka zo yanzu kana fito da shi kana yayata shi. Kun ga irin abin da aka yi da wanda ya zo ya gaya wa annabi magana kenan, da aka daƙumo malaminsa, Hizba suna hira da shi, sai ce al'amarin aka ke kawai dai laifinsu yawwa sun bayyana. Me ake yi kenan? Ɓoyewa ake. Addinin musulunci kuma me ake? Bayyanawa ake. Ya zo a cikin Al-Yawaqit wal Jawahir na Sha'arani, juzi'i na 2, shafi na 93, daga dai shi Junaidu, annahu kana yasturu kalama ahli tariqi amman laysa minhum, yana ɓoye maganganun ma'abota ɗariƙa ga wanda ba ɗan ɗariƙa ba. Inda kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba za a gaya ma ba. Sai an yi magana ta kafirci ka ce kai wannan kalma ta munana, ce ai ba za ku gane ba ne. Ai da za a tsaya a ma sharhi da sai ka gano ba kafir. To a yi min sharhin mana, ce a ai kai ba kai munkiri ne kai, saboda haka ba za ka gane ba ko an yi, ba za ka gane ba ko an yi. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka assasa wannan aƙidar a nan Kano. Lokacin da ake faɗa, lokacin gaskiya ban san da wannan aƙidar ba, ake cewa ai akwai masu wannan aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne a Tijjaniya. Na ce kai babu, in dai musulmi mutum yake ba zai wannan aƙidar ba. Aka ce ai wallahi wani kaza kaza. Na ce to na san yadda zan yi. Na je na samu wani shehi da nake da kusanci da shi, na bayyana mai wala'i na cewa na tuba daga Izala, tunda kowa ya san gidanmu ne, ko fage kaje kana neman gidanmu cewa za ka yi gidan yan Izala. Yanzu ne da yan izalan suka yi yawa, Allah ya mana luɗufi, yan izalan suka yi yawa sai a ce maka ai da yawa. Amma da in ka ce gidan yan izala, gidanmu kawai za a kai ka. To ina zuwa ya ji daɗi, a'a mun yi babban kamu dan wannan gidan, ya ringa ɗura mun abubuwa.
Kuma zan fito a gabainar jama'a ina yi, ni kuma na san manufata. Babana, malamina, Malam Abubakar Hussein, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, kai, me nake ganin kana caccanzawa ne kwana biyu? Na ce, akram kallawa, kaji kaji kaji, ba da gaske nake ba, banne in je. Ya ce, a'a, wa'annan mutanen suna da matsala. Na ce, wallahi malam, na kwankwada kun bani, insha Allah ba matsala, ku bari dai akwai abin da nake so in je in jiyo. Malam yayye, na ce malam, irin taurin kan nan na yara, na dage har wannan shehin ya gamsu cewa na riga na samu, sai ya ɗauke ni ya kai ni gurin wannan babban shehin. Ina faɗan shi duk kun san shi, yana cikin wayanda suka fi kowa yayata wannan aƙidar. Aka kai ni aka ce, kaga wannan, ai babban kamu muka yi a gidansu, a gidansu aka kyankyashe Jafaru. Saboda nan gidan Malam Jafar ya karatun Alkur'ani, sun sani, a ce a gidan aka kyan, Allah ya kwato mana shi. Aka ce, kai ɗin ka haddace ƙur'anin? Dama an koya min yadda ake ba a magana, kai na can ƙasa. Ya ce, to alhamdulillah, za ka ɗauki karatun da wuri tun da ka san Alƙur'ani. Aka ɗan fara abubuwa, ƙarshe dai lokacin da aka zo sai da aka gamsu na ina ciki. Da ana ta kwane-kwane an ƙi a fito da aƙidar, sai da aka gamsu ina ciki 100%, sai aka fara min da benci, aka ce shi ma Allah ne, kuma aka kawo aya Alƙur'ani, huwal awwal wal akhir wal zahiru wal batinu, da ita aka kafa hujja, wai saboda ni ai na san Alƙur'ani, da Alƙur'anin za a abin nan dina. Allah ya tsare. Wa kana yastatiru bil fiqhi wal iftahi ala madhhabi Abi Thawr. Shi Junaid yadda yake yi, yana dan sitarta abin kawai, sai ya zo gaban jama'a sai ya ringa nuna shi fatawa zai akan fiqhu kawai, ya ta fatawa akan mazhabin Abu Thawr. Wa kana idza takallama fi ulumil qaumi, amma idan zai yi magana tasu ta yan cikin gida, fi ulumil qaumi aghlaqa baba darihi, sai a shiga gida a kulle a datse, sai iya su isu, ba za a gaya mutane ba. To wannan fa shine abin nan din. Haka nan ya zo a cikin tabaqat, an bani takarda cewa lokaci yayi, duk da dama sharar fage nake yi kafin malaman su zo. A cikin Tabaqatul Auliya na Sha'rani, juz'i na 2, shafi na 75, wai ya ce an Shazali, daga Shehu Shazali. Kun san shi ma yana da ɗariƙa, shi Shazali akwai ɗariƙar Shazaliya. Ko a nan yawanci wacce kuka fi sani Tijjaniya, Ƙadiriya, akwai su da yawa, Nakshafandiyya, Sanusiya, Sammaniya, ga su nan da yawa. To wai Shazali ya ce annahu kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa imtanatu anir ru'ya li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, an hana ni yin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da yana mafarki da Annabi akai akai, kawai sai ya waye gari ya daina, baya ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ra'aytuhu, daga baya sai na ganshi. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma zambi, me ya zunubi na, me nayi kuma ka daina zuwa guri na, me nayi? Shazalwai yake tambayar Annabi, me nayi? Fa qala, sai Annabi ya bashi amsa. Kaji fa, Annabi ya ba Shazali amsa, yace innaka lasta bi ahlin ru'ya, innaka lasta bi ahlin li ru'yatina, kai baka cikin ahalin da za su ringa ganin mu, li'annaka tutli'in nasa ala asrarina, saboda kana gaya wa mutane, kana nuna wa mutane sirrukan mu, muna ɓoye abubuwa, kai kuma kana nuna wa mutane, shi yasa muka daina bayyana a gabanka. In kana so mu ringa bayyana, ka zama mai kura da fatar akuya. To kaga wannan babban dalili ne da zai nuna maka cewa tafiyar duk iri ɗaya ce. Wannan fa duk ba a zo manya-manyan aƙidun ba. Kun ga abu biyu kawai muka faɗa, aka bani cewa lokaci yayi. To alhamdulillah, tunda da ba mu ɗalibai ne, malamanmu ne za su biyo baya. Idan sun zo za ku ji fashin bakin komai da komai. Sannan bayani akan aƙidun Shi'a an jima ana yi kuma ba za a daina ba. Akwai wani lacca ce, amma ba kamar yadda muka saba yi irin haka ba, Da za a kirawo akan wannan, ana haɗa abubuwa wanda ana yi har da bidiyo za a ringa nuna da projector ga kaza, don kar su ce ai suna cewa ƙarya, in an ce kuna kaza zai su ce ƙarya ne. To muna nan mun tanadi bidiyo nasu, kaga dai baka isa ka Musa ba, sai a danna ku ga gashi, ga hotonsu, ga muryarsu, ga abin da suke cewa, ga kuma inda suke karyatawa cewa ba sa faɗa, don mutane dai gaba ɗaya a wato su gano cewa wannan addinin na shi'anci da addinin sufanci gaba ɗaya sun yi nesa da addinin musulunci tatacce da Allah ya aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da digadigan mu akan daidai, ya ba mu sabati da ikhlasi a cikin dukkanin abubuwan da muke gabatarwa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya damu a cikin wannan masallaci mai albarka, ya haɗa fuskokinmu ba don komai ba sai don sauraron lakca da malaminmu ɗan uwa Malam Musa Asadu Sunna zai gabatar, wanda kuma cikin nufi na Allah da kuma ƙudura ta sai ya kaddara cewa bai samu ya karaso domin gabatar da ita wannan lakca ba sakamakon wasu uzurka da suka hana shi karasowa zuwa wannan waje. Hakanan godiya ga malaminmu kuma uba gare mu, limamin wannan masallaci mai albarka. Godiya ga shi dan uwa Mal Anas bisa abin da ya gabatar na fawaid ilmiya wanda suke nadira ne ga ce mutum ya same su a takaitaccen wannan lokaci, sai dai malam ya lakasa mana su, ya takaita mana, wanda kuma babu shakka mun amfana. Taken maudu'i da Malam Musa Asadus Sunnah zai gabatar shine akidun Shi'a ko? Wanda idan mun ce a shi'atu, me muke nufi da Shi'a? Muna nufin cewa wata ƙungiya ce wacce take da'awa, musamman idan mun ce a shi'atu alithina a shari'a ko Shi'a dozin, cewa ƙungiya ce wacce take da da'awa na limamai guda 12, limamai guda 12 wanda suke da aƙida ta cewa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dukkaninsu ba khalifofi ne na manzo ba sallallahu alaihi wasallam. A sun yi wa Sayyidina Alifin ƙarfi ne, sun ƙwaci wannan khalifanci ta ƙarfi da yaji daga hannunsa, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nassanta cewa khalifofinsa guda 12 ne, wanda su ne suka fara da kan Sayyidina Ali har zuwa kan limamin suna ƙarshe wanda shine Muhammad al-Hadi bin al-Hassan al-Askari. To masu da'awa na kore khalifanci ga Sayyidina Abubakar, masu yin tawaye ga khalifancin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, da cewa limamansu khalifofinsu guda 12 ne, kuma Annabi ya nassanta ƙarara akan wa'annan khalifofi, wannan su ake cewa me? Su ake cewa 'yan Shi'a. Tun daga nan za ka fahimci bambancinsu da aƙida tawa ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Idan mun ce Ahlus Sunnati wal Jama'a, muna itilakin wannan kalma na Ahlus Sunna wal Jama'a ne bi sifa amma, wanda ta haɗa da ɗan Izala, ta haɗa da ɗan Salafiya, ta haɗa da ɗan Wahabiyya, ta haɗa da ɗan Ƙadiriya, ta haɗa da ɗan Tijjaniya. Dukkanin wani wanda ba ɗan Shi'a ba ya shiga ƙarƙashin wannan kalma, domin ko dukkanin jama'ar da ba Shi'a suke yi ba sun yadda da khalifanci na Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Uthman, Allah ya kara musu yadda. To aqida ta Shi'a, kamar yadda dan uwa Mala Anas ya gabatar, aqida ce take ta bambanta da aqidan musulunci.
Idan mun ɗauki matsala ta khilafa, wanda kusan kacokan idan ka ɗauko shi'anci ka kasa su kaso 10, za ka tarar da cewa kashi 8 yana magana ne akan khilafa, akan siyasa ta khalifanci. Kaso 8 cikin 10 yana magana akan wannan matsala ta khilafa, wanda shi yasa suke da'awa na ƙirƙiro fassara ko ƙirƙiro hadisai na ƙarya suke jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan me? Akan mahimmancin me? Mahimmancin khilafa. Wanda Malam Anas ya janyo mana hadisi na buniyal islamu ala khamsin, wanda su a cikin hadisinsa akwai mai buniyal islamu ala alal imamati. Dole sai ka imani da me? Da imama, sannan imanin ka ya cika. To kaga kenan idan ka ɗauko jamhurin musulmai za ka tarabbasi imani da me? Da wannan imama ɗin ba. Da haka a wajen 'yan shi'a ya sunansu? Marasa imani. A wajen 'yan shi'a ya sunansu? Kafirai, domin ko imaninsu bai cika ba. To wannan fikira ta imama, 'yan shi'a suna ɗauko zantuttuka kala-kala domin su tabbatar da ita, sawa'un ɗauko ayoyi na Alkur'ani mai girma su kafa hujja da shi akan me? Akan babi na imama, ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama su kafa hujja da su akan babi na imama. Sai dai cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba a samu wata aya guda ɗaya da ɗan shi'a zai iya kawo ta ba ƙarara wadda ta nassanta me? Khalifancin wa'innan me? Imaman nasu. Hakanan babu wani hadisi guda ɗaya ingantacce wanda inassanta wa'innan me? Khalifofin nasu. Abu mafi sauƙi wanda za ka warware wannan shubha ta imama wadda 'yan shi'a suke takama da ita shine dole ya zamanto akwai mai imam, sannan kuma akwai mai ma'amu wanda suke bin mai wannan imamun. Ba zai wa a samu daula babu shugaba ba, sannan ba za a samu mai shugaba ba daula ba. To wa'annan limaman nasu guda 12 wanda suka fara suke da'awa da kan Sayyidina Ali bin Abi Talib zuwa kan Muhammad al-Hadi bin al-Hasan al-Askari, shin sun yi khalifancin? Shin sunan limami shugaba ya tabbata a kansu ko bai tabbata ba? Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi khalifanci, da aka sunan shugaba mai ya tabbata a kansa, sunan imami. Sai na Hassan ya yi khalifanci na watanni 6, shi ma sunan me? Sunan imami ya tabbata a kansa. To amma daga kan Sayyidina Al-Husayn har zuwa kan Muhammad al-Hadi ibn al-Hasan al-Askari babu wani mutum ɗaya da sunan imami ya tabbata a kansa, domin duk cikinsu ba a samu wani wanda me aka naɗa shi a matsayin imami ba, ko ta hanyar mubaya'a, ko ta hanyar wasiya, ko ta hanyar shura. Ko ba a samu wani daga cikinsu ba a ce yau gashi shine limami, imami ne shi ga yankinsa ko ga ƙasarsa ko ga nahiyarsa, ba a samu wannan ba. Sai na Ali bin Abi Talib, sai na Hassan sun yi khalifanci. Ina ne markaz na khilafarsu? Kufa. Amma sayyidina Al-Husayn ya yi khalifanci? Bai yi khalifanci ba. Idan ka ce yayi, sai mu ce ina ne markaz na khilafarsa? Ina fata an fahimta. To da ka wannan mafi sauƙin hanya kenan ta warware mai wannan shubha na me? Na khilafa din. Tunda sun ce imani da khilafa ko imani da imama wajibi ne, to ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai lazimta wa bayansa imani da abin da me bai kasance ba? Domin idan imani da shi wajibi ne, ya kamata a ce wani abin me ya gudana a aikace, an gan shi, amma ba a gan shi ba. To da haka wannan sai yake ƙaryata da'awarsu na me? Na ikirari da wa'innan limamai guda 12 da suke da'awa. Sayyidina Ali yayi, Sayyidina Al-Hasan yayi, amma daga kan Sayyidina Al-Hasan duk cikin limamansu babu wani wanda me wanda i wannan khalifancin. Saɓanin Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda da mu da su mun yi itirafi kan cewa me Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zauna a ƙarƙashin khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Ya ƙoƙi ridda da aka yi, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi tarayya da sahabbai wajen me? Ya ƙoƙi ridda. Kai har ma mata isamu ta hanyar me? Ta hanyar wannan yaƙoƙin da aka yi tare kuma da ita. Hakanan dukkanin wani ganima da aka samu ta wannan yaƙoƙin, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi tarayya da sabon manzo sallallahu alaihi wasallama wajen samun wannan ganima din da aka same ta ta hanyar wa'annan yaƙoƙin. Hakanan a bayan sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar ya zamanto khalifa. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi mai tarayya da Sayyidina Umar dan Khattab wajen gudanar da shu'un na khilafarsa, wanda ya zamanto mu'awin lahu, mai taimakawa ga Sayyidina Umar, wadda hamma izo daga cikin zantuttuka da shi Sayyidina Umar yake faɗa, yake cewa yana neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wani rikitaccen al'amari da zai same shi wanda Sayyidina Ali baya kusa da shi. Wanda shi yasa hadisi ita tabbata cikin Bukhari, lokacin da aka soki Sayyidina Umar, wanda Abu Lu'lu'atal Majusi izo isoke shi ina cikin sallah, Sayyidina Ali da ya shigo, kamar yadda Abbas, afwan, Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, yace muna tsakiyar mutane suna ta shiga suna yau Sayyidina Umar jaje, yace kawai sai na ga wani mutum ya dafa ni. Da ya dafa ni sai na ji yana cewa babu wani mutum da ya rage a doron ƙasa da nake fatan na haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala da kwatankwacin aiki irin nasa kamar Sayyidina Umar. Wani ke faɗa wannan? Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Hakanan idan suna da'awa na cewa Sayyidina Umar khilafarsa khilafa ce muktasaba, ƙwace yayi. Hakanan idan suna da'awa na jingina wa Sayyidina Umar zalunci da abubuwa na ɓatanci da suke masa, wanda mutum zai ji nauyi ma a harshe ya faɗe su idan ba a wajen karatu ba. Amma a tare da haka Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ɗauki 'yar gidan na na Fatima ya aurawa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Wanda da Sayyidina Umar ba musulmi bane ba, ta yaya Sayyidina Ali zai ɗaurawa, zai aura, zai ɗauki 'yarsa 'yan na Fatima Ummu Kulthum ya aurawa Sayyidina Umar? Haka ne idan da a ce ba mutumin kirki ba ne, ta yaya Sayyidina Ali zai ɗauki 'yarsa ya aura mutumin da ba mutumin kirki ba? To duk wannan wasu ilzamat ne wanda 'yan Shi'a ba sa la'akari da su. Shi sa Sheikhul Islam bin Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani yake cewa hum ad'afu nasi fil ma'qulat wa ajhalu nasi bil manqulat. Su ne mafi raunin mutane ɗan Shi'a wajen mai abin da ya shafi kafa hujja da hankali. Domin duk abin da zai kafa maka hujja ta fuska hankali, sai kaga akwai abin da za ka iya lazimta masa shi. Hakanan su ne mafi jahilcin mutane wajen kafa hujja da abin da yake na naƙali. Su ɗauko ruwaya, kana ganin ruwaya za ka san cewa ruwaya ce mai ruwaya ce ta ƙarya. Daga cikin ruwayoyin akwai ruwayar jaki Ya'fur, a jakin Annabi sallama ya ce ai dama haddasani abi an jaddi har zuwa kan annabawa. Wai jaki ya ce babana ya zantar da ni, shi kuma da kakansa, shi ma da kakan kakansa. To ta ya jaki ta fuska hankali zai zamanto yana zantarwa, yana zantar da hadisi? Amma a cikin Alkafi na Alkulaini akwai ruwayar jaki a ciki. Abu na biyu, aqidar su dangane da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam aqida ce wacce take mummuna aqida. Wannan zance ne wanda kusan mashhur fi ginan an dhikr, ya wadaci game da a ce ma za a faɗe shi, domin aqida ce ta kafirta sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin aqidar Shi'a sun kafirta jamhurin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka cire irin su Abi Dharr Ghifari, Irin su Salman Alfarisi, irin su Al-Miqdad bin Al-Aswad da wasunsu kaɗan, su ne wanda Shi'a mai ba su kafurta su ba. Amma dukkanin wani sahabi babba na Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Shi'a ya zo mai ya kafurta wannan sahabin. Hakanan idan ka ɗauko aƙidar su dangane da tauhidi, aƙida ce mummuna, aƙida ce ta shirka, aƙida ce ta haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta, sawa'un tauhid rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma'i wa sifat. Zaka gani ta ko ina dan Shi'a yana kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma tarayya da wani Allah a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yana subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un tauhid rububiyya aw tauhid al-uluhiyya aw tauhid al-asma'i wa sifat. Hakanan suna da aqida ta ismatu al-a'imma, ismatu al-a'imma, cewa a'immar su ma'sumun ne, a'immar su ba sa kuskure, a'immar su ba sa abin da ba daidai ba ne ba, a'immar su ba sa mantuwa. Dukkanin wata sifa ta isma da aka ba wa annabawan Allah, sun ɗauki wannan sifa ɗin sun ɗorawa limamansu. Hakanan idan ka ɗauko aƙidar su ta fagen Alƙur'ani mai girma, za ka ga cewa suna da da'awa ta me? Da'awa ta cewa Alƙur'anin nan da yake hannunmu Alƙur'ani ne mai mubaddal, Alƙur'ani ne mubaddal, Alƙur'ani ne muhaqqaf, cewa Ƙur'anin nan da muke ciki ba cikakke ba ne, Ƙur'anin da muke karantawa ba Ƙur'ani ne mai cikakke ba. Idan suka tashi suna so su kare, sai su ce su ba su imani da haka ba, ba haka suke faɗa ba. Sai su ce to ka ɗauko ƙur'ani, wannan ƙur'anin dai da kuke karanta shi muke karantawa, amma idan kana so ka tabbatar da cewa aƙidan mu shine muna da wani ƙur'ani daban, ka kama da ƙur'ani. Ta hanyar maganta su ta wannan ɓangaren shine mai ƙur'anin ai kun ce me yana tare da wannan mahadi ɗin wanda ya shiga cikin sardab, limaminku na 12, wanda ya shiga cikin ina, ya shiga cikin rami sama da shekara 1200, ya shiga rami ya wai kun ce ƙur'anin yana tare da shi. Daka kenan babu shi a yanzu. Amma a cikin ruwayoyi na tafsirinku ana samun maganganu daga a'immakku wanda suka tabbatar da cewa ƙur'anin mu na yanzu ƙur'ani ne mai muharraf kuma ƙur'ani ne mubaddal. Ruwaya ce mutawatira a cikin kutubu Shi'a kan cewa wannan ƙur'anin namu ba shine cikakken ƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ba. Ta fuskar tawaturinsa ba shi ba ne ba, ta fuskar alfaz ɗinsa ba shi ba ne ba, hakanan kuma ta fuskar mai fassara shi, shi ma nan suna harafa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar idan sun zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah ya amurkum an tadbahu baqara, sai su ce na Aisha kenan. Daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut, su ce ana nufin Aisha da Hafsa. To kaga ta ko ina sun yi me, sun cakuɗa, sun da'awa na tahrifi na littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan sun cakuɗa wajen mai fassara ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na aqida ta wulaƙanta manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum da aka san shi da alghairatu, alghaira bi fathil ga, bi fathil gain, aka san annabi da kishi, wanda annabi sallallahu alaihi yake buga misali da cewa ya fi budurwa ma kishi. Aka san shi da kunya, wanda ya fi budurwa kunya. Amma a tare da haka a ruwayoyinsu a cikin Alkafi suke jingina ƙazantuttukan zantuttuka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗauko magana ta cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki bargo, ga Nana Aisha, ga Sayyidina Ali, ga annabi sallallahu alaihi wasallam lulluɓa me a cikin bargo guda ɗaya. Ha annabi ya tashi zai fita, Ya ɗauko Nana Aisha da ita da Sayyidina Ali isa ka lulluɓe su a cikin mai bargo guda ɗaya. Nana Aisha matarsa, Sayyidina Ali ƙaninsa, wanda mun ga tsoratar wadda annabi ya game da mai ƙani ko? Amma gashi suna jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ɗabi'a ta me, wannan ɗabi'a ta me, ɗabi'a ta ƙasƙanci, ta wulaƙanci. Haka nan shi ma Sayyidina Ali bin Abi Talib din ba su ƙyale shi ba, domin auren da yawa yarsa da ya ɗauka Ummu Kulthum ya aurawa Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yadda. Ƙarshe me suke cewa? Sai su ɗauko ruwaya sai su ce ai zalika farjun gusubnahu, cewa wai ai farji ne da aka yi mana ƙwacensa, cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ƙwacen yar Sayyidina Umar yi masa. Alhali a daidai wannan lokacin a ruwayoyinsu kuma sai su zo suna batun cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib yakan shi jarumi ne, sadauki ne, ƙofar Khaibar girmanta kaza da kaza, amma da hannu ɗaya ida keta ta buɗe, ya ɗauki na Fatima da hannunsa na nan ya ɗora ta a nan, ya je yaƙi kaza ya dawo da ita. Amma a daidai wani lokacin kuma suke da'awata cewa gashi mai yarsa an zo an masa kwacenta. Ka wannan mai hankali ba zai ɗauki wannan ba.
Kuma sun wahal da ita. Ya wahal da ita.
Sosai mako aka mala ya ce ya walar da ita. Abu na kusan na ƙarshe a gurguje shine aqidar su kan muta'a, wadda ita ce kusan babbar jarabar da samari suka fada a wannan zamanin, wanda mafi yawan 'yan shi'a, ko in ce wanda suke sha'awar shi'a ko suke shiga shi'a a wannan zamanin, suna shiga shi'a ne ko ta fuskar talauci ko ta fuskar fasikanci, shine nami na auren mutu'a. Domin a shi'anci babu wani dalili gamsasshe da za a zo a gamsar da kai akan aƙidar shi'a. Domin babu ta da za a ce yau kai mutanen da suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi yaƙi da shi, suka taimaka masa har ya zo ya rasa annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan aka zo aka binne su a kusa da shi, a ce yau kai su ne abokan rigimarka. Babu wani dalili da wani zai iya kawo maka akan wannan. Da haka kenan abu ne na me, na kwaɗayi. Sai su ɗauki kura ruwa su ba mai tura ruwa, ban ce duka ba, wasu daga ciki su zuba masa jarka 20 ko 14 yana turawa duk sati idan za a yi taro ya kai musu naira 50. Su ɗauko mai ya yake da suna kwakwa, su ba shi jarin kwakwa ko su ba shi jarin yogurt su ɗora masa. Haka kenan akwai nau'i na mai na talauci da yake damun mutane, shi sa sai suke amfani da wannan damar. Sai ka ga mafi yawa, a yi mun afuwa idan na faɗi haka, mafi yawa sai ka ga sun fi zaluntar mutanen ƙauye, domin jahilci na addini ya yi katutu a ƙauye, jahilci na ilimin zamani ya yi katutu a ƙauye. Wanda wannan maganar ba ni kaɗai ba, hatta sarkin Kano ya faɗi wannan zancen. Ya ce wani mutum ya zo yana ɗebo 'yan ƙauye yana koya musu mummuna aƙida, kuma wannan haka ne. Ya samu ya ci ka game mafi yawa a ce ɗan 'yan shi'a a cikin inda ake da wayewa ake da thakafa ka ga shi'a ta yaɗu, amma ina aka samu duhun jahilci to a nan shi'a take yaɗuwa. To da haka kenan auren mutu'a ya yi tasiri sosai wajen me, wajen yaɗa aƙidun shi'a. Saurayi ba shi da sana'a yi, ba shi da kuɗin aure, ba shi da kuɗin hana sasamari olsa ko wani akwatunan guda biyar da ake jerawa, sasamari hawan jini ma in ji malam. To da kai tsaye wace hanya ce ta biyan bukatarsa? Shikenan naira 50, naira 100 ba ni. Ita ma kuma dama me ta zo wuya. Shikenan sai su haɗu sai su yi fasikanci da sunan mai addini, wanda ya fi sauƙi su yi fasikanci ba da sunan addini ba, a kan su yi fasikancin da sunan Allah ne ya halatta wannan.
Wanda shi sa mai littafi na Lillahi Thumma Littarikh yake ba da labari, hatta shi kansa Khomeini, yarinya ai karama yi fasikanci da ita, ai karama tana kuka tana komai, amma aka yi fasikanci da ita da sunan kuma addini. Yake ba da labari, ice a gidan da suka je, ice ga 'yan mata nan bila adadin zai iya nema, amma yarinya 'yan karama haka ya ɗauka ilalata da ita. Za ka kira ga iyaye baki ɗaya, kira da shugabanni cewa wajibi wannan mashakin na aure ya zamanto mai an sauƙaƙa su, domin matasa suna son su yi aure, 'yan mata suna so su yi. Maimakon abin 'yan shi'a su intihazul fursa na me na amfani da wannan damar su lalata al'umma, su koya musu aƙidun banza, wanda a ce me mu da kanmu muka yi tunani wajen me wajen magance matsalolin da kanmu. Haka na amfani da dama yau idan an haifa maka ya, sai duk wanda isa mata suna Fatima za su ba shi ragon suna. Ko an haifa maka yaro su ce duk wanda ya sa masa suna Hassan za su ba shi kaza, ko Sayyidina Ali. Sunaye ne masu girma waɗannan sunayen, amma mene damuwanmu? Manufar ita ce damuwanmu, manufar shine damuwar. Kuma sannan a hankali wani abun me zai dinga shiga rai. Wani ya karya unguwarku baka sani ba, yan shi'a na ƙoƙarin yadda su kai shi orthopedic a yi masa gyara. Idan ya fito wani aƙida zai koma? Ɗan shi'a zai koma. Ai wanda ni na ga wannan da idona, mutumin da ɗansa babansa malami ne, yana aƙidar Kadiriyya, amma ƙarshe aka yi sakaci. Yanzu a maganar da nake muku, wallahi yanzu yana dumu-dumu yana cikin shi'a, saboda kawai kuɗin gyaran da bai fi 120,000 ba suka ɗauka suka biya masa. Kullum yanzu yana tare da su. To kenan dole sai mun faɗa tunaninmu, ba kawai mu zo mu lakta ba. A unguwarku ku dinga tunani wane mabuƙaci na. Idan suka tashi shiga wata unguwa sai su zo da ƙatuwar roka da ciki shinkafa da kayan abinci. Maraya, akwai maraya a nan gida, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Yau da gobe sai ga suna shiga jikin mutane. To kenan koma unguwanninmu dole ya zama to me mun sake tunani domin yakan me, domin yakan shi'a. Abu na ƙarshe wanda shine aqidar su kan Mahdi, al-Mahdi al-Muntazar. Aqidatu ahli sunnati wal jama'a, mun yi imani cewa akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada labari kan cewa shi wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada labari cewa zai bayyana, kuma idan ya bayyana a ƙarshen zamani nasabarsa tana koma kan nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan sunansa yana daidai da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakanan sunan mahaifinsa yana daidai da sunan mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallama. Zai cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Kenan sunansa kawai zamanto Muhammad ko Ahmad, Muhammad ko Ahmad bin Abdullah, wanda wannan mun yi imani da cewa zai bayyana a ƙarshen zamani kamar yadda alladhi la yantiqu anil hawa ya faɗa. To su ma aqidatu ash-shi'a sai zamanto suka ƙirƙiro nasu mahadin. Imaminsu Alhassan al-Askari, limaminsu na 11, wanda bisa zance mafi inganci bai taɓa haihuwa ba, bai taɓa haihuwa ba, shi limaminsu na 11. Tunda limaman nasu nawa ne suka ce? 12. Limaminsu na 11 bai taɓa haihuwa ba, kamar yadda ɗan uwansa Ja'far ya tabbatar da haka, wanda shi ya sa ma su a ɓangaren su, wato su 'yan shi'a kenan al-ithna a shari'a, suke cewa da shi Ja'far al-Fasik ko Ja'far al-Kazzab, wanda baffa ne na limamin su na me na 12, domin ɗan uwan mahaif ɗan uwan Al-Hasan al-Askari ne. Wanda shi sa wata rana ɗaya daga cikin su muna magana sai yake cewa su in dai Ahlul Baiti ne ba sa so a taɓa ko ɗaya a cikinsu.
Haka ne aƙidarsu. Na ce ba ni za ka gaya wannan zancen ba. Na ce ka koma Alkafi. Na ce ka san Ja'far al-Fasik, ka san Ja'far al-Kazzab? Ya ce a'a. Na ce to ɗan uwan limamin ku ne na 11, wanda a wajen ku fasiki ne, a wajen ku ɗan giya ne, a wajen ku kaza ne, a wajen ku kaza ne. Me yasa? Saboda ya faɗi gaskiya, ya ce ɗan uwana ba shi da ɗa. To sai suka ƙirƙiro cewa shi wannan Alhassan al-Askari limamin su na 11 ya haifi ɗa, wanda ɗan tun yana ɗan ƙarami sai wata algaiba iɓoya ya shiga kogo, amma ba kogon Ashabul Kahfi ba, wani sabon kogo ne ya shiga.
Kowai.
Da ya shiga wannan kogon sai zamanto ya ɓuya, ya yi gaiba a sugura, ya fito daga nan izo yi gaiba al-kubra, domin ya yi gaiba biyu ne. Wanda idan kana karanta littattafan shi'a za ka yi mamaki cewa wai shi ya za a yi wannan mutumin ya zamanto yana nan, domin shi haihuwarsa an haife shi bisa ɗabi'a ta khawarik al'ada, haihuwarsa ta saba da al'ada inda ake haifan mutane, domin shi ta cinya aka haife shi. Sannan kuma girmansa ya saba da yanayin yadda muke girma. Girmanka na kwana ɗaya, girmansa na kwana ɗaya shine girmanmu na shekara ɗaya. To mutumin da iɓuya tsawon wancan lokaci i shiga kogo ilaɓe, yau ana yi muku maganar shekara 1200 da wani abu, har yau ya kasa fitowa.
Ya cika mu.
To shi ne abin da ya taɓa faɗa wani. Akwai wani wanda muke tattauna da su a Facebook wata rana da suka yi mana tambaya 10, suka ce tambaya 10 da bamu da amsa a kanta. To daga cikin tambayoyin da raddin da ne mun sai nake cewa to yanzu shi wannan yanzu idan ya bayyana a wani gida zai sauka ma tukun? Domin da na ce Pentagon, World Trade Center a rusa shi, shine mafi tsayin gini ko ginin America, yanzu babu shi. Kuma a Zaria dai babu wani gini mai tsayi da za a ce wannan mutum zai zauna. To a wace hedikwata ta shi a yanzu zai je ya sauka? To shi wannan Almahdi Almuntazar nasu mutum ne wanda kusan ƙari ba za a ce kusan ba, magana ce ta tatsuniya wanda zan so a ce yan uwa su na zo ne kawai da niyyar jin lakca ba don ta'aliki ko wani abu ba, amma da yan uwa su faɗaɗa bincike akan shi wannan Almahdi Almuntazar na Shi'a domin su ga wane ne shi. An ce zai cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. To amma su a ayyukan da suka yi lissafowa ce shi mahadinsu zai yi shine zai taso na Aisha, zai mata bulala kamar yadda suke faɗa, zai taso sai na Abubakar da sai na Umar zai musu bulala, sannan zai ƙona gawawwakinsu. Wani adalci ne? Domin wanda aka aiko da sako shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya haramta a yi me akan a azabtar da mutum da me da wuta. To kaga wannan ta ko ina sai yake nuna ya sha bamban da me da mahadin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ibamu labari kan cewa me kan cewa zai bayyana. Abu na ƙarshe, dole sai mun faɗa tunaninmu game da abin da ya shafi Shi'a ta fuskar siyasa, ta fuskar mu'amala ta yau da kullum. Dole sai mun faɗa tunaninmu game da aƙidin Shi'a. Daga cikin abubuwan da suke faruwa dangane da siyasa, a kodayaushe idan ana magana ta'addanci sai a dinga jinginawa Ahlus Sunna. 'Yan Shi'a na duniya a kafafen yaɗa labarai su yi, mu ma 'yan Shi'a na cikin gida wanda suke jin tsoron su fito su yi Shi'a kai tsaye, su ma me a guraren karatuttukan su sai su yi, sawa'un da azumi a wajen Ashafa ko a cikin koguna da muke da su wanda ake karatuttuka. A koda yaushe sai a ce Saudiya tana rainon me 'yan ta'adda ko da yaushe, wanda ga babanmu ko malaminmu yana zaune tun daga dawowarsu daga Saudiya, kai tun dufa a farko da aka fitar daga Saudiya, wani ɗalibi guda ɗaya Saudiya ta taɓa fitarwa wanda izo ita da zaune tsaye a Najeriya? Mutum ɗaya ba za ka samu ba. A da'awar sunna an rushe masallatai na sunna, an ƙwace musu gurare, an hana su gudanar da da'awarsu, abubuwa na zalunci iri daban-daban an yi wa sunna. Amma yaushe 'yan alu sunnati koko 'yan izala suka taɓa fitowa suka yi ya tattaki ko suka yi zagayen gari don cewa an zalunce su akan masallacinsu? Kama yau gashi an samu cewa wasu da sunan cewa 'yan ƙasa ne, da sunan cewa suna ƙarƙashin dimokuraɗiyya, su zo su hana jagora koko shugaba mai aiki a ƙasa mai ya wuce ta hanya. Wannan ta'addanci ne. Amma aƙida ta suna ba taɓa samun wannan mu zo a tare mu tare hanya mu ce wani ba zai wuce ba. Yau ko taro ake yi, kai tsaye za a ba da hanya mai inda mutane za su dinga wucewa. Ka tafi Afghanistan, a kullum abinda shi'a suke haska mana shine su ce su ne masu kare musulunci, su ne masu taimakawa 'yan Falastin, ƙungiyar Hamas, su ne masu taimakawa kaza da kaza da shauransu. Amma shin kun san cewa ko Iran ita ce mai hannu dumu-dumu wajen cin galaba a kan Afghanistan da yaƙi? Ku koma Al Jazeera, shirin hirar da aka yi da tsohon shugaban ƙasar tun kafin Ahmadinejad, shi da kansa yake faɗa su ne suka ba wa Amerika formula ta mai ta yadda za su kawar da daula ta Taliban a ina? A ƙasar Afghanistan. Har yau ban manta da formula da suka ba shi ba, shine 6+1. Wata formula ce ta yaƙi, 6 plus 1. Haka suka danƙa wa Amerika. Duk inda Amerika yau ta kawar, suwa take naɗawa? 'Yan Shi'a. A Iraki, duk inda wa'annan ISIS da shauransu suke zuwa su kai farmaki, ina ake kaiwa? Guraren sunna. Su ne suke jagoranta su dada wannan wajen? Su Qasim Sulaimani, wanda kwamanda ne na Iran, amma ya shigo har cikin ina? Har cikin ƙasar Iraki yana yaƙa Ahlus sunna. Guraren idan an dada suwa ake bawa? Dan Shi'a ake bawa. Ka to cikin Syria, nafsu shai, abin da yake faruwa kenan. To haka kenan dole ya zamanto wannan aiki ne ga su kansu 'yan social media, dole su ma su zamanto ana amfani da wannan al'amura na siyasa a wayewa da mutane kai. So da kana tashi kai magana sai a ce to ai ga Hizbullata, wanda kuke sha da shi Hizbullah ko wanda mu ko muna sha da shi Hizbullata, domin ba Hizbullahi bane ba, Nasan Nasrillah. Wani irin ta'addanci ne ba sa yi. Yau da a ce da gaske ne akwai rigima tsakanin Isra'il da Hezbollah, kana ga a kwana nawa, a cikin awa nawa za su kama Hassan Nasrallah? A cikin 'yan lokuta takaitacciya su kama shi. Abu na ƙarshe wanda aka mutum ne bayani a kai shine Malam Musa Asadus Sunnah, kamar yadda kowa ya gani kuma aka sanar cewa shine zai gabatar da wannan lakca a wannan waje. Ma sakamakon uzuri na halin da ake ciki na ƙarancin mai, wanda muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya takaita mana shi, ya sa malam bai karaso ba, wanda wannan yake buƙatar kenan mu sake gayyato malam a wani lokacin na daban. Idan muna so mu kauce wa matsalar mai ko malam mu kauce wa matsalar kin zuwan malam, mai zami shine ko dai mu je can daga mota, mu ɗauki mota daga nan mu je haccan mu ɗauko malam, ko kuwa a mu tanadar wa malam kuɗin mai wanda zai ɗauko motarsa izo i koma izuwa Kaduna ko izuwa Zaria, izuwa Kaduna, kamar yadda ɗan uwa hafan afuwan Kaduna. Da haka kenan damar da muke so mu amfani da ita a nan shine 'yan agaji za su zaga su nemi taimako domin a yi shirin zuwan malam na nan gaba, domin ba za mu ban malam ya kubuce ba. Insha Allah ta'ala dole za mu sa wata ranar mu ɗauki ɗawainiyar malam domin ya zo me ya gabatar mana da wannan lakca ɗin. A da haka kowa ya karkace aljihunsa, Banda 'yan 20 20, banda 'yan 50 50, banda 'yan 100, manya-manyan nan dai ya zamanto an karkace an ba da taimako domin shirin lakca ta gaba. Wa sallallahu wa sallam wa ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Assalamu alaikum.
Allah ya wa malam sakayya da alkhairi. Malam Muhammad Kabiru Bashir kenan, wanda ya fi shahara da hayaƙi fidda na kogo da na kogo international da na kogo local. Kuma malam ya kawo mana bayanai da suke da jan hankali, musamman akan irin khutat, irin tsare-tsare da strategies da su 'yan addinin baƙaƙen kaya suke da shi, wanda dole sai mun kwaikwayi waɗansu daga ciki. Musamman dai malam yana mana bayani an kai wani an masa aiki akan wani abun da bai taka kara ya karya ba. Yanzu malam Anas yake nuna mana ga wani bawan Allah tabbas yana cikin wani irin yanayi na tsananin buƙatuwa zuwa ga za a yi masa aiki a asibitin ƙashi na Dala, ana neman kuɗi har ₦700,000. Amma yana da tunanin cewa in dai sai an je an bi ta wurin waɗansu 'yan bid'a 'yan uwansu ahlus sunna ba za su taimaka mai ba, gwara ya ta zama a irin yanayin da yake ciki. To saboda haka akwai irin waɗannan. Ko malam ya mana bayani musamman cewa sai mun sake buɗe tunaninmu akan Shi'a. To alli ga 'yan uwa, malam ya gaya mana hatta mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba su ƙyale ba. Wallahi 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an ƙona shi ko sai an ƙona wani ɓangare na jikinsa. Sai dai Husaini al-Musawi a cikin littafin Lillahi Thumma Littarikh ya kawo, yake cewa su a cikin itikadin da waɗannan masu aƙidar suka yi, sun yarda cewa inna farja rasulillahi sallallahu alaihi wasallama la budda an yudkhilahu an-nar, ba makawa sai an shigar da farjin Annabi wuta, li'annahu wa ba'da al-mushrikat, saboda wai ya tara da waɗansu mushrikai, su ne Aisha da Hafsa, azan Allah. To lokaci yayi lokaci, gashi har yanzu muna da malamai a ƙasa, ga malam taso yanayin ishara, ga kuma Abdullahi Adam Sudani, shi gaba ɗaya ma Sudan kawai. To ga Malam Saifullahi, ga Malam Awwal Malaysia Madina, ga kuma malam ya miƙo min hannu. To zan ba malam kafin koma Malam Saifullah, kafin kuma babanmu gaba ɗaya insha Allah ta'ala.
A afuwan, maganar da aka yi na taimakon nan ba karatu zan ba. Wannan bawan Allah aiki kala biyu ne. Hatsarin da ya samu, akwai karfan da ya shiga cikin shi, hanjinsa ya tsinke, sannan ga karaya wajen guda uku, ga wannan aikin, ga wannan aikin. An samu dai mun ba da, mun je an nemi taimako a masallatai,